Kasancewa a cikin wannan bidiyon. Barkanmu kuma da hutun ƙarshen mako. A cikin wannan bidiyon zan yi bayani akan weekly market forecast akan dala, wato DXY, da kuma GBP USD. Kamar yadda muka saba, lokaci zuwa lokaci mukan yi wannan. Wato za mu kalli weekly bias namu da kuma daily ma bias misali. So amma ba za mu ce ga abin da muke tunanin cewa daily ɗin zai zama ba, bi ma'ana Monday da kuma ragowar ranakun da za su shigo. So kawai dai za mu kalli weekly ɗin ne dangane da yadda dala za ta yi. So in dai ka kalli yadda dala ta yi, yadda kake tunanin za ta fuskanta ko za ta bi, so kai ka san cewa duk wani pair da yake da correlation to dala, shi kuma zai yi wani abu akasin haka. Misali, if dollar is going to be bullish, XX dollar, XXS dollar, any currency pair that started, I mean that dollar is it is base currency, it is quote currency, is going to be bearish. Zai zama shi bearish ne. So dala in za ta tashi, shi zai faɗi, in dala za ta faɗi, shi zai tashi. So kamar yadda muke gani, wannan chart ɗinmu ne, muna kuma kan chart ɗin DXY, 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 DXY. So abin da ya sa na mai da chart ɗin wato fresh kuma clean, saboda mu cire komai don mu fahimci inda muka dosa. In muka kalla yanzu based on weekly time frame, a nan wajen muna da relative equal low. This relative equal low will act as sell side liquidity, sell side liquidity bottom, sell side liquidity, right? Recent range da muke da shi, recent range da muke da shi, in muka duba gaba ɗaya daga wannan high ɗin zuwa wannan high ɗin, wannan high ɗin, duka market ɗin in muka kalle shi tun daga Monday 20 2020 21 November 2022 kenan ba, har zuwa wannan Monday ɗin da muke ciki, Monday 6, wanda ya daidai da 2024, kusan a based on tafiya mai wani ƙarfi, za mu ga market ɗin tana within range ne. So har yanzu ba ta breaking wannan range ba. So dawowar da wannan pricing ya yi expecting to ya respecting wannan fair value gap ɗin, but ya yi taking wannan buy side liquidity ɗin, and shi sa kuma wato ya dawo bai ƙarasa zuwa wannan fair value gap ɗin ba, saboda muna da inversion fair value gap a nan, yadda still wannan body wick ɗin candlestick ɗin 1 2 3, ku duba yadda suke. So kan mu ɗau lokaci, mu tafi kai tsaye inda za mu. So muna da sell side liquidity a nan, wanda zai zama mana external sell side liquidity, and muna da internal sell side liquidity a nan, zai zama mana internal sell side liquidity. Let's us use LQ, internal sell side liquidity. So muna da external, wato ko let us go with just buy side liquidity, okay? Muna da buy side liquidity a nan top, muna da buy side liquidity. So wannan shine range da muke ciki gaba ɗaya, wannan shine range da muke ciki. So ganin wannan pricing yana hunting wannan external buy side liquidity ɗin, so muna expecting price ya taking nashi kafin ko da za a iya samar da reversal, ko kuma a wannan zuwan da ya yi, wannan dawowar da ya yi na biyu, wataƙil price ya dawo cikin wannan CV ɗin, wato sell side imbalance, buy side inefficiency, kafin ya juya reversal.
So a yadda muke gani a nan yanzu, mun ga yadda pricing ya tafi. So we have a swing high a nan, kuma relative equal highs ne wanda za su iya zama mana, based on wannan ranging from nan to nan, za su zama mana internal liquidity ne. So we also have a swing high here. So after taking that swing high, we have a clear market structure shift. Price ya dawo. We don't have fair value gap here, but we have a inversion fair value gap. Price respecting that inversion fair value gap. We got another shift in market structure. Price come back into this fair value gap. Ya yi respecting wannan fair value gap din a wannan, wato wancan week din. Then week na sama da ya wuce kenan, da last recent week da muka wuce, kuma still ya ƙara dawowa cikin wannan fair value gap din, kuma ya bai yi closing below ita ba. Probably based on daily time frame da za mu ga, we can find out that akwai wani bullish order block a nan. So we are expecting dollar to be bullish, targeting wannan buy side liquidity din or into this sell side imbalance buy side inefficiency CE, wato consequence encroachment, shine middle of wannan fair value gap din, middle of wannan imbalance. So we are expecting dollar to be bullish based on weekly time frame. So in za mu kalli daily time frame, so based on the daily time frame, wannan shine high din da aka yi taking recently a weekly time frame, and dawowar da ya yi tuna wancan satin, mun ga cewa yadda, bari mu dawo wannan weekly din, mun ga yadda wannan weekly time frame din, weekly candle din ya respect wannan fair value gap din. So amma mun ga wannan ya dawo ciki sosai. Za mu ga cewa kusan ya yi closing body din shi daidai related to wannan week din. So me ya faru? Daily time frame, za mu ga cewa respecting wannan imbalance. You see, respecting wannan imbalance. So ya zo middle nashi, daga middle nashi kaɗan ya wuce ya gota, sannan ya ci gaba da tafiya. So muna expecting dollar will be bullish, targeting wannan high din or into wannan. So tunda har dala muna expecting za ta zama bullish, so probably ya fara ta fara targeting wannan buy side liquidity din, because wannan zai zama next draw on liquidity ɗinmu. Relative equal highs ne za su yi acting a matsayin buy side liquidity ne. In price ya tafi, za a fara taking wannan kafin a iya samun reversal, also a yi taking wannan. In ya dawo now a dala, muna da wani internal sell side liquidity a nan. So price will take this before ya juya ko kuma hunting this and that. So remember that the market always za ta yi abin da ta ga dama ne, and we always trade what we see, not what we think. Abin da muka gani a cikin market shi za mu trading. So that is simple. Just keep it simple like that. You don't need much noise and much things before you decided the weekly bias and the weekly direction of the market, but you don't need much abubuwa. So that's it for dollar. For dollar, we are, let's say, 70% or 80%, even 90% expecting dollar to be bullish coming week, inshallah. So let us go direct to the GBP USD and see. GBP USD, this is GBP USD weekly time frame. This is weekly time frame. GBP USD weekly time frame. So bayan ma price ya yi respecting wannan level din, so muna da shi. For those of you that are in my Telegram channel, sun san cewa we talk about that. We talk about the CE. It is daily, on daily time frame and H4 CE. We expected price to respect it. Ya yi respecting kuma ya juya. And muka kalli nan, we have a clear bullish order block. Okay, so based on weekly time frame, muna da wannan fair value gap din. Price ya yi testing nashi, ya ƙara dawowa. So after we have a market structure shift here, fair value gap, price ya yi testing, then we are expecting price to now sell, targeting this or this low, because wannan weekly time frame ne. The next Sell side liquidity ɗinmu zai zama nan ne yanzu. So based on daily time frame, we can see it clear here: shifting market structure, fair value gap, price come back into that fair value gap. So look at the body, look at the wick. Now we expect price to sell. So ko da price zai canza direction, maybe Monday, Tuesday, waye waye yayi selling nashi. So the next draw liquidity ɗinmu should be this imbalance or this sell side liquidity. Means that lokacin in muka yi reaching wannan imbalance, so we will expect a reversal. Yes, we will expect a reversal. Price will reverse so that kun ga za mu iya canja bias mu based on weekly bias mu ne muke neman selling, amma muke neman selling. So a daily kuma za mu iya zuwa idan an yi reaching wannan level din, mu iya expecting buying kaɗan kafin sannan a ci gaba da tafiya. So that's simple, just keep it simple. Dollar bullish, GBP USD bearish, ko any currency da yake da dollar a gaban shi will be bearish week mai zuwa insha Allah, wato starting from 20 ga wannan watan na May har zuwa 24 ga wata insha Allah. So you guys, we need to stay vigilant and we also need to trade what we see, not what we think. We also need to plan our trade and trade our plan. So don't forget to subscribe to my channel, share, likes. Until I talk to you later, be safe.